Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ita kuwa Intisar ofis ɗinta ta wuce kai tsaye, ta shiga zarya tana addu'a Allah ya sa abin da ta yi mishi ya mantar da shi rayuwarsa ta baya. Zarya take tana ƙara, bata damu da cikinta da ke motsawa ba saboda yunwa. A hankali Imam ya fara buɗe idonsa yana kallon sama. Aiman da ke zaune saurin isa inda yake ya taɓa shi yana ambatar sunan shi. Imam ya kalli Aiman yana son tuno inda ya san fuskar, amma ya kasa tunawa. Zaune yake neman tashi, wanda Aiman ɗin ya taimaka mishi ya tashi zaunen. Sannan Aiman ke ta jera mishi wata kan wata, shi dai babu baki sai kallon Aiman yake yana son tuno inda ya san shi. Dr. Hafiz ne ya shigo kamar yadda Intisar ta umarce shi da ya je ya yi mishi allura. Bayan ya yi mishi ne ya duba Aiman da nufin neman ya fice dan a ba Imam damar hutawa, komi nashi ya dawo kan shi. Amma sai Imam ya ce ba sai ya fita ba, a bar shi kawai ya zauna a gunshi. Dole da Hafiz ya fice yana mamakin yadda ya ga kai tsaye Imam ya koma hayyacinsa. Ba kamar da ba, kuma bai zaci hakan ba. Amma da ya tuna da ta Intisar ce da kanta ta duba shi, sai ya daina mamaki. Imam ya duba Aiman sosai ya ce, "Ban san ka ba aboki, waye kai dan Allah?" Aiman ya murmushi ya ce, "Ni sunana Aiman, mijin da ta Intisar ne, mai wannan asibitin." Intisar, Imam ya maimaita sunan cike da mamaki akan fuskarsa. Aiman ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Intisar dai wadda ka sani, ita nake magana kanta. Imam, ya kamata a ce zuwa yanzu ka san abin da kake, domin kuwa kana da hankali kuma ka san abin da kake yi. Saboda a gidanku kai kake babba, kuma ka san iyayenka kai ne suke takama da shi, amma ka biye ma zuciyarka saboda ka rasa soyayyarka ta farko. Bari na baka labarin ta soyayyar, ba mamaki ka samu wani abun ɗaukan a ciki." Cikin nutsuwa ya bashi labarin soyayyarsa da Fadila zuwa sauran 'yan matansa. Bai rage mishi komai ba. Hawaye suka zubo wa Imam, ya duba Ayman sosai. Ya ce, "Na gode sosai, insha Allah ni ma zan yi koyi da halinka. Na cire komi a rayuwata. Na haƙura ko Allah zai min yanda ya yi maka, ya sauya min da mafi alkhairi." Cikin hikima Ayman ya ta ba Imam shawara har ya tabbatar da cewa ya gamsu. Sannan ya rabu da shi, ya zuba mishi ruwa mai sanyi, ya bashi ya sha, ya ce je ya wanka. Ya fita ya kawo mishi kaya sababbi ya ajiye mishi, ya fice daga asibitin. Baki ɗaya yana jin farin ciki domin ji yake tamkar ya sauke wani nauyi daga kanshi. Gidan su Imam ya nufa ya musu albishir. Ya ce a yi mishi girki, yanzu ya ce ya zo da shi insha Allah. Komi ya wuce. Sosai gidan ya kaure da murna da farin ciki. Ya fice yana mai jin farin ciki shi ma sosai. Intisar da cikin sanyin jiki ta shiga ɗakin da Imam yake kwance dan ganin halin da yake ciki, ta tura ƙofar ta shiga. Turus ta ganin shi cikin sababbin kaya zaune yana kallon ƙofar. Hakan yasa tana shiga suka haɗa ido da shi. Tamke fuska ta yi ta shiga don tabbatar da wani abu. Fayil ɗin shi ta ɗauka tana dubawa, tana jefa mishi tambaya. "Yanzu me ke damun ka? Kanka yana ciwo ne?" Kasa magana ya domin bai taɓa tunanin zai ga Intisar irin wannan ganin ba. Intisar ɗauke da cikin wani ba nashi ba. Intisar ce ke rayuwa gidan wani cikin farin ciki irin haka. Lalle Ayman ya yi gaskiya, kowa da tashi ƙaddarar. Yana fatan shi ma tashi ƙaddarar ta zama irin ta Intisar da Ayman ɗin. Ƙasa ya zame sun koyar da kanshi ƙasa, hawaye na zubowa daga idanuwanshi kamar famfo. Ya ce, "Na Allah Intisar, ki yafe min, ki manta abin da na yi miki a baya, ki min uzuri da na kasa yi miki, ko na ji sauƙin halin da zuciyata take ciki. Na Allah Intisar, ki yafe mini." Hawaye masu zafi suka zubo mata, ta juya za ta bar ɗakin. Ayman ya shigo ya tare ta. Imam ya duba Ayman cikin hawaye ce, "Don Allah ina neman alfarma gunka da ka saka baki matarka Intisar ta yafe min abin da na yi mata a baya. Ko hakinta ya rabu da bibiyata don Allah." Ayman ya dube ta cike da fara'a. Fuskarsa ya ce, "Na san matata mai afuwa ce.
Haka mai tausayi ce, uwa uwa mai rangwame ce. Na haka ban tantama idan ta ce maka ma ta jima da yafe maka a cikin zuciyarta. Bayyanawa ne a fili kawai ba ta yi ba. Ko farin ciki na uwar 'ya'yana, ko ba haka ba ne? Dole ta yafe ko ba ta so. Domin Aiman ya gama magana a hikimance, na haka ta ɗaga kanta sama tana sakar mishi murmushin yaƙi. Na yafe mishi tuntuna, amma kada ya kuskure ya ce zai bibiye ni ko da wasa. Cewarta tana cika tana batsewa kamar za ta fashe da kuka. Imam ya fashe da kuka kamar yaro yana cewa, "Na gode, na gode Intisar, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya baki yara masu bibiye, masu yi miki biyayya. Insha Allah ba zan sake aikata abin da zai ɓata miki rai ba, ko da wasa. Na gode." Aiman bai ankara ba ya ji Imam ya rungume shi yana kuka sosai, kuka mai cin rai wanda dole jikinka ya sanyi idan kana jin shi. Intisar ta raba su ta wuce tana jan ƙaramin tsaki. Imam ya dubi Aiman, hawaye na zubowa daga idanuwansa. Ya ce, "Na gode sosai Aiman, na ji matuƙar daɗi da Intisar ta same ka matsayin miji, domin na gani da idanuwa na ba ƙaramin so kake mata ba. Na san son ba zai bari ka cutar da ita ba. Na Allah Aiman, kai mun alƙawarin ci gaba da kulawa da Intisar har ƙarshen numfashinku. Na Allah Aiman, ka zame ma Intisar uwa da uba a rayuwarta, domin ta manta da baƙar wahalar da na jefa ta a ciki a shekarun baya. Daga ƙarshe ina taya ka murna, ka yi dace da matar ƙwarai wadda babu irinta a wannan lokacin. Tabbas kai ka gama dacewa a rayuwarka ta duniya tunda ka mallaki Intisar, baka da sauran baƙin ciki. Na sani insha Allah." Yana gama faɗar haka ya saki Ayman da ya yi suman tsaye ya fice daga ɗakin yana goge hawayen fuskarsa. A waje suka ci karo da Zaid, da sauri Zaid ya rungumo shi suka fashe da kuka su duka. Har ga Allah shi Imam yana kukan rasa Intisar ne, yayin da Zaid ke kukan farin ciki. Suka wuce kai tsaye suka shiga mota sai gida. Imam na shiga gidan ya zube gaban iyayen shi yana neman gafarar su. Sukan baki ya kasa rufuwa domin ga alama bayan lafiyar da ya samu har da wata nutsuwa ta daban ya samo ta. Yini suka cikin farin ciki, shi kan bin su kawai yake da yaƙi domin ya kasa manta yadda ya ga Intisar ta goge ta zama babbar mace, ga ciki manne a jikinta. Rayuwar Intisar da Aiman rayuwa ce mai cike da farin ciki da walwala. Babu wani yamutsi a tsakaninsu, ko da yaushe suna cikin farin ciki, babu mai yin nisa da ɗan wani. Ga cikinta da ke ƙara mata kyau, ga kuma lafiya ta wadace ta. Sauri suke yi domin baban su Intisar ne ya kira su yana son ganin su. Suna zuwa ta iske duk mutanen gidan suna zaune. Ga alama ita kaɗai ake jira. Bayan sun gaisa ne babansu ya ce, "Na tara ku a nan ne domin maganar Yusuf." Sai kowa ya dubi Yusuf, shi ma ɗin baban ya kalla domin bai san wata magana da ake so a faɗa ba a kan shi. Baban ya ci gaba da cewa, "Aiman ya zo ya same ni da magana aurenka, inda ya nemi alfarma a taimaka mishi da a baka haƙuri ka daure ka auri wannan yarinya mai suna Yusra. Sai dai na ce masa wanda ta cewa sai na tara ku baki ɗaya na ji daga gare ku." Kaka ta karab ta ce, "Ai hakan ba zai yiwu ba sam. Na dai shiru kun saka Intisar ta duba Imam har ya warke, amma ba zan yi shiru ba a auro mana danginsa a nan gidan. Akan me?" Kowa ya shiru domin dai sun san dama ita ce za ta wargaza maganar. Duk da zuwa yanzu baki ɗaya sun saki da lamarin, ji suke ba komi idan ma ya aure ta. Ai dai an fi su nesa ba kusa ba. Shi kansu Yusuf ɗin ya fara jin tausayin yarinyar yadda take mugun son shi. Kowace rana tana bibiyarsa tana neman ya taimaka ya aure ta ko da baya son ta. Aiman ya dubi kaka yana murmushi ya ce, "Haba uwar gida, bai kamata ki yi haka ba domin kuwa ke babba ce. Ke din ta daban ce mai cike da iko da tausayi mai ɗora mu akan hanyar tsira. Yanzu dai akan wannan jikar taki ne ai kika hana auren ko? To na yi miki alkawarin insha Allah babu abin da zai faru sai alheri. Ki taimaka ki min wannan alfarman dan Allah, ki amince mana a yi auren nan dan Allah." Kaka ta shiru domin dai kowace irin alfarma ce Aiman ke nema za ta iya mishi shi. Za ta iya yi mishi ita. Dan haka ta ce, "Allah ya sa albarka a cikin auren, na amince saboda kai fa amma." Kowa ya farin ciki, nan take babansu ya kira waɗanda ya kamata zuwa dare za su je gidan su Imam neman auren Yusra ga Yusuf.
Haka kuwa aka yi kamar a mafarki aka yi yayin su da suka ji. Nan take aka tsaye da ranar aure sati guda. Suka biya sadaki, aka yi komai, suka rabu kowa na farin ciki. Lokacin da labarin ya iske Yusra, sai da ta zuba ruwa a ƙasa don farin ciki ta sha. Tana murna ta kira wayar Yusuf. Kasa daga kiran ta yi. Bai daga ba har sai da ta tsinke. Ya kira ta amma kasa daga kiran ta domin farin ciki. Shi ma a can yana tunanin me zai ce mata. Na haka bata daga ba sai kawai share ya ajiye wayar. Imam kuwa sai da ya ɓoye ta kuka jin maganar auren. Shi dai ya san babu shi babu magana aure har ƙarshen rayuwarsa. Ya haƙura. Sati na zuwa aka shaida auren Yusuf da Yusra, abin gwanin ban daɗi aka kai amarya gidanta na alfarma. Cikin kwana 2 kacal suka ɗinke suka fara zuba soyayya mai cike da tsafta. Ayman ne ke ta lallashin Intisar zai je Kaduna banda ita saboda ta fara yin nauyi. Ita kuma sai narkewa take tana ƙara wannan gwabewa, ita sai ta bi shi. Da ƙyar ta amince zai kai ta gidansu ya wuce daga can. Shi ya shirya mata kayanta na buƙata, tana zaune tana ta cika tana batsewa. Sai da suka kammala komai ya ɗauke ta suka je gida, yana ta lallashinta tana ta kumburi. Ko a can ma sai da ya da gaske ta daina kuka, suka yi bankwana ya tafi yana ɗaga mata hannu, yana yi mata murmushi wanda ita a yau ne ta fara gani irin wannan murmushin mai tsada. Ɗakin kaka ta shige ta kwanta tana jin kanta na ciwo saboda kukar shagwabar da ta sha. Barci ya kwashe ta nan take kuma ta fara mafarkai. Tana cikin mafarkin nata ne ta ji kamar an taɓa ta. Firgi ta farka kamar an watsa mata ruwa haka ta tashi saboda gumin da ta haɗa. Cikinta ne ya dinga yamutsa kamar abin da yake ciki zai fito. Duk da cewa wata 9 yake amma EDD ɗinta bai cika ba. Ruwa ta watsa ta fito gabanta na wani irin faɗuwa. Duk ta sha jinin jikinta sai tuna mafarkin take tana karawa. Kaka da ta shigo kallo guda ta mata ta zaci haihuwar ce ta zo. Dan haka ta ce bari ta kira su je asibiti idan haihuwar ce. Da sauri ta riƙe tana cewa a'a, mafarki ne mara daɗi dai kaka. Sai kawai ta fashe da kuka ta rungume kakar. Salatin mama suka jiyo tsakar gidan tana cewa garin yaya hakan ta faru ne? A ina ya hatsarin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su duka suka fice suna jin faduwar gaba mai tsananin gaske ba kamar Intisar. Baba suka gani zaune ƙasa ya dafe kansa ga alama hawaye yake yi. Mama ko kuka take sosai tana jefa mishi tambayoyi barkatai. Ya Garba ne ya shigo a ruɗe yana ganin sa haka ya zame ya zauna shi ma ya dafe kansa yana maimaita inna lillahi. Awwal ne ya shigo riƙe da Zainab da ke ta ihu tana kiran sunan Yaya Ayman. Kada ka mutu ka bar mu dan Allah kada ka mutu. Sai yanzu Intisar ta fahimci abin da ke faruwa. Ayman ne kenan ya hatsari kuma ya rasu. Kanta ta fara girgiza alamar a'a ba dai mijinta ba Ayman sai dai idan wani ne. Kaka ma yanzu ta gane kwanan zancen ta shiga girgiza babansa Intisar tana tambayar shi me ke faruwa ne suka tada musu hankali. Cikin damuwa ya daure ya bayyana mata an kira shi an gaya mishi Ayman ya yi hatsari a Zaria. Ya rasa ransa. Intisar ta ƙwalla ƙara ta faɗi kife da ciki. Nan take jini ya biyo bayan kafafuwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Abinda baban Intisar yake maimaitawa kenan. Cikin sauri suka nufe ta aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.